Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi na jihar Kano gaba ɗaya da Najeriya gaba ɗaya da kewaye. Ga mu a nan wato ofishin SSG, sakataren gwamnati na jihar Kano a Najeriya. Abin da ya kawo mu shine wannan wasu wakilai ne na yan uwa Ahlus Sunna daga nan cikin garin Kano. A jiya mun wayi gari mun ga a social media ana yada takaddu na zanga-zanga akan ɗaya daga cikin malamai a wannan ƙasa mai albarka, Sheikh Malam Lawan Triumph, akan wani abu da ake zarginsa da shi. Kuma an kawo wa gwamna korafi akan abin da ya damu mutane, kuma gwamna ya ba su dama cewa su dawo su kawo takarda dangane da abin da ake da korafi akai. Wannan shine daidai abin da ya kamata yi. To mu ma nan yanzu mun taho ne muna neman shi sakataren gwamnati a matsayinsa na wakilin gwamnati. Mu ma muna da tamu takardar ta tamu ta korafin. Mu ba ma zanga-zanga, ba zanga-zanga muka yi ba, amma dai ga mu nan da wakilai da malamai da wasu ma duk suna cikin mota ba su shigo ba. Kuma mun danka wannan takarda a ofishin shi babban sakatare na gwamnati, Allah saka mana alkhairi, baya nan. Don haka muna jiran jawabi. A iya neman mu koyaushe, lokacin da aka nemi waɗancan mu ma sai a neme mu don a zo a tattauna akan abin da ake zargi. Dukan mu 'yan jihar Kano ne gabaki ɗaya.